Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Haidar. Kashi na 8 na marubuciya Maman Nuru Luda, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tuni tsoro ya kama Halima da Matu. Halima ce ta ce, me kake faɗa ne? Wani tura ce ta faɗi har kanta yana bugewa da tebur. Kallon shi je da mamaki ta ce, mene maka? Sai Hassan ne da hankalin shi ya gane yayi shirme. Madu ko sakin baki ta ce, yau ga mahaukaci. A haka kake so na? Allah ya tsare ni, ai kai haukan naka yafi na wancan ma. Da sauri ya karasa ya ɗago Halima ya ce, dan girman Allah ki haƙuri. Ni dai Allah ya bani sauƙin wannan ciwon da yake damuna. Janye jikinta ta kalli mutane, duk su ake kallo, ta ce, Matu mu je. Matu ce ta ce, ai da kin bari na rama miki. Ai ba ya miki haka ba, ina nan in bashi. Hararta ce ta ce, da Allah mu je. Hafiz ne ya ce, Halima dan girman Allah ki bari in miki bayani. Idan na faɗa miki abin da ke damuna sai kin tausaya min. Domin shi yake sa ni yawan fushi har ne miki haka. Jan hannun mata ce ta ce, dan girman Allah ka ƙyale mu. Shi ma ta yi, dan girman Allah ki zauna. Zama ce ta ce, ina jin ka. Iya kamar yana kuka ya ce, wallahi wata ɗaya kenan na samu matsala a kwakwalwata. In dai na fushi sai in ta abu kamar mahaukaci, shi yasa ma aka kai ni ƙasar waje. Halima dan Allah ki taimake ni da addu'a kuma ki yafe min. Halima ce ta tausaya mai ta ce, Allah ya baka lafiya. Mata har ranta ba ta yarda da magana shi ba. Ta ce, wallahi Halima ƙarya yake yi. Halima ce ta ce, me zai sa shi yin ƙarya da ciwon hauka? Mata za ta yi magana ya katse ta yana mata wani irin kallo. Ya ce, ashe kin yi aure, to Allah ya sanya alkhairi, ki yafe min ban san kin yi aure ba. Wani abincin ya musu oda, Matu ta kici a ranta ta ce, ban yi boko ba amma ina gane magaraci a ƙwayar idon shi. Shi ko yana yi mata wani irin kallo a ran shi. Ya ce, yanzu da gaske da gaske zan yi ko don in latsa wannan yarinyar in kuma amfana da basirar ki. Idan su ne ya haɗu sai ya faki idan Halima ya kashe mata ido. Tashi ce ta ce, Halima idan kin gama ina mota. Halima ta ce, jira ni mana an gama cin abincin tunda ke kin kici. Ta ce, a'a in dai kin gama ina can mota, ba na so in zauna kusa da makareci. Domin kuwa idan na daɗe da makareci jikina kuraje yake yi. Ta ƙare magana da yi mai kallon tsana, haka kawai ta ji ta tsane shi. Tashi Halima ce ta ce, mun tafi, Allah ya baka lafiya. Ya ce amin. Suna fita kyalkyale da dariya ya ce, Haidar ka ƙara shiga cikin wani tashin hankalin, domin yanzu sai na ga bayanka. Suna shiga mota Halima ta ce, wallahi na tausaya mishi. Mata ta ce, dama yaran birni ba su da wayo, dama na san komai baiwa ce. Ni fa har ƙasar Turai, ke fa har ƙasar Turai kika je karatu, amma ki zauna a sharara miki ƙarya kika zauna a kai, shi yasa na ce boko ba ta da amfani. Halima ta ce, bari in kai ki gida to. A ƙofar gida ta sauke ta bayan ta koya mata dabarun riƙe miji, amma mata da tana ji ne. Domin tana shiga ta ɗaya kunnen ne tana fita ta ɗayan, domin yanzu hankalinta ya koma gareji da bata je kwana biyu ba. Sauka ta shige gidan, tana shiga falo ta tarar da su a zaune. Domin kuwa ya Haidar kwance yake makan cinyar Sofi. Cewa ta yi, ikon Allah, ko da ranar ma ba za ku bar duniya ta kwanta lafiya ba, kuna ta ɗaga mata hankali. To ni dai dan girman Allah a dinga ya ɗaki, wannan wace irin masifa ce. Zumbura Haidar ya miƙe, yau da ya ji kunya, kama hannun Sofi ya ce su je ɗaki, amma madadin ta tashi sai ta jawo shi ya faɗo jikinta. Zai yi magana ta rufe mishi baki. Mata ce ta tabe baki ta ce, asha to Allah ya kyauta. Jalle da kayanta ta yi ta kai ɗaki, ta sako ta shiga kicin ta dafa taliya, ta fito ta zauna tana ci tana kallon su. Kamar TV, duk da dai yanzu Haidar ya zauna a kujera sosai, ita kuma Sofi ta jingina kanta da kafaɗar shi. Jita ya ce, ke tashi ki dafo mana abinci. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ai wannan ne kuma baka isa ba. Ita wannan mai ɗan gajeren wandon me ya amfanin ta? Ina matarka ce. To ta je ta dafa maka abincin mana. Bai ƙara magana ba don kar ta disga shi. Sofi ce ta ce, baby me yasa yarinyar nan take maka haka ne kuma kake ɗauka? Ya ce, ki tashi kawai ki dafo mana abinci, yunwa nake ji. Ta ce, baby ka san na gaji, muna tafa honeymoon ne. Sai a yi ta sa ni girki, shi yasa na ce maka mu je ƙasar waje, amma ka ce baka da kuɗi, ka kashe kuɗi a bikin mu. Ya ce, Sofi wai ke wace irin mata ce? Ki je ki girki amma sai ya gagara.
Ta ce gaskiya an takura ni. Tashi ya je ya haɗa shayi ya sha tare da biredi, sannan ya haura sama. Matu ce ta bi shi da kallo, tana girgiza kai kawai. Bayan sati ɗaya Matu ta fara amfani da mai da Halima ta siya mata, aiko wani haske ta ƙara yi da kyau. Yanzu kwata-kwata ba ta ganin mutane a gidan domin kowa ya koma bakin aikin shi. Sai dare suke dawowa. Wata rana ma sai safiya take ganin su. Kuma kullum sai sun yi fada da Haidar. Ita ko Matu abinci take yi daidai cikinta ta zauna ta ci. A yau da misalin ƙarfe 8 Matu zauna a falo tana kallon Indian film. Sai ga Haidar ya sako ya zauna, so yake ce ta dafa mai abinci amma ya rasa da yanda zai fara domin ya san halinta. Tsayawa yana kallon ta sai ya ga Matu ta canja ga baki ɗaya har wata kiba ta yi. Ita ko yi ta kamar bata gan shi ba, ta bawa banza ajiye shi. Kallon ta ya ce Amatullah. Har ranta sai da ta ji wannan sunan kamar ba a taɓa kiranta da shi ba, amma sai ta basar. Ya ce ina fa magana. Kafin ta bashi amsa sai ga Sofi ta shigo ta ce so dama amana ta kake ci a ɓoye ko ban sani ba, kana neman haɗa ni da wannan ƙazamar, to yau zan nuna muku haukana. Ke dan ubanki ki tashi ki bar nan, kuma duk ran da na ƙara ganin ki da mijina har ma kina mai magana sai na kashe ki. Wata shewa mace ta yi ta ce ni ma kuwa da na ci sarkin Yarabawan garin ku, ni za ki zo ki zaga? Ni za ki zaga wa babba? To babba bai fi ubanki ba, ke ma wallahi sai na ci ubanki. Ba na zagi mutum amma wallahi in mutum ya zagi iyayena sai na nuna mai ni ya halacce. Ai wannan rashin mutunci ne. Ai kafin ta karasa Sofi ce ta wankawa Matu mari. Kafin Matu ta yi kwakwaran motsi ta rufe ta da duka. Haidar ne ya tsaya na cewa Safiya ƙyale ta. Kuskuren da ya aikata shine na rashin hana Sofi dukan Matu, kuma shi kanshi ya san tafi karfinta. Ba ƙaramin duka ta yawa Matu ba, sai da ya ga dukan yayi wa ya ja Sofi ya nema ta faɗa. Kallon shi Matu ta da ke kuka ta ce ai da ka bar ta ta kashe ni ya Haidar. A ce kana tsaye matarka ta min irin wannan dukan babu ko gezau babu komai, duniya ce. A ce kana tsaye ta zage babba kana ji, to ka kyauta kuma na gode. Da kyar ta mige ta je ban ɗaki ta shiga ta cika ruwan zafi ta shiga ta kwanta a bawan tana wani irin kuka. Wannan shine lokaci na farko da Matu ta kuka, sai ajiyar zuciya take saukewa. Shi ko Matu ta sa jikin shi yayi sanyi, tana shigewa ya fusko Sofi ya wanka mata mari ya ce baki da hankali ne? A gabana zaki da ke ta haka, yar uwata ce fa, sannan kuma kike zagin iyayenta. Ai wani tsalle ta fara zagin uwarshi da uban shi da ma kaf dangin su. Bai kula ta ba ya haura ya tura a ƙofar Matu ya ji ta a rufe kawai sai ya koma ɗakin shi ya zauna. Ya riƙe kai, can da ya ɗauki ki ya fita yana da kar Matu ta sanar da momi ko yan gidansu. Matu ko bayan ta gasa jikinta ta fito tana kuka, a gado ta kwanta ta rufe da bargo domin sanyi ne ya kama ta. Wani irin mugun kewar babba ne ya kama ta, ta jawo waya ta kira shi domin Matu da irin abubuwa na emoji take saving ɗin nan ba kowanne da kalar wanda take sawa mutum. Kalan mai murmushi shi ta sawa babba. Sosai ya ji daɗin jin muryarta ya ce Matu ya na ji ki kamar kina kuka. Ta ce babba ba na son garin nan, kewar ku nake ji. Ya ce kun yi faɗa ne da mijin naki ko kuma yana miki abin da ba kya jin daɗin shi? Ta ce a'a babba babu abin da yake mun, ni dai kawai kewar ku nake. Ki yi haƙuri, zaman aure kenan, bari in kai wa maminki. Ta ce to. Hira suka yi sosai da mami kafin su yi sallama da juna. Tana kashe wayar ta fashe da wani irin kuka. Wayar ta jawo ta kira Halima, tana daga ta ce Halima don girman Allah ki kawo mun mati. Halima ta ce to shikenan zan kawo miki. A ranar Matu ba ta yi bacci ba, gani take yi kamar ta zama wata marainiya. Washe gari da asuba ta farka ta je kicin ta dafa abin da za ta ci ta koma daki. Saukowa yake daga sama, Sofi na bin shi a baya. Sai balbala shi take da bala'i cike da zagin shi. Juyawa ya ce Sofi wace wace irin mata ce? A ce kullum ba da kwanciyar hankali. In tambaye ki me kike yi don ki faranta, in tambaye ki me kike yi don ki faranta mini rai tunda na auro ki. Ti baki taba zuwa kin dafa mini ba, sai dai ki fita tun safe sai dare zaki dawo. Babu abin da nake amfana da ke sai ta wajen kwanciya, shi ma dan ke ce kike so. Ta ce to shikenan sharri za ka yi min. Kana nufin dama ka auro ne dan zaman maka jaka in taimaka girki? To ka yi saurin canza tunani domin ni Sofi na fi ƙarfin shiga kicin.
Bai kula ta ba, ya ajiye jakar shi a kujera ya shiga kicin domin haɗa shayi. Alamu sun nuna an yi girki a kicin din, yace ita dai tana ƙoƙarin girki. Shayi ya haɗa ya dawo falo, aiko ya tarar da Sofi tsaye. Tace ni fa kai nake jira. Yau sai ka sallami waccan yan ƙauyen. Zama ya shanya shayin ya koma ya ajiye kofi ya dawo ya ɗauki jaka. Ya je ya rungume ta ya ce sai na dawo ko? Wani haushi ne ya ɗebe ta, ta ce watan ka mayar da ni ma mahaukaciya ko? Shi dai tafiyar shi ita ma ta bi shi, kowa ya shiga motar shi ya tafi aiki. Sai misalin ƙarfe 10 Halima ta zo. Ɗaki direct inda ta tarar da Matu kwance ta zuri zurfi a tunaninta. Ta ce ina ta sallama amma kin share ni. Tashi mata ce ta ce Allah sarki ban ji ba. Ya na ga jikinki a mace, ko dai jiya yaya a wajen ki ya kwana ne? Ta kare maganar tana kashe mata ido. Murmushi mata ce ta ce an yi bai taba kwana a ɗakina ba. Halima ce ta ce me yasa kuma, me yake faruwa ne? Ta ce ba komai, ba lalle ne ya kwana a ɗakina ba. Halima ta ce lalle da sauranki, kina uwar gida amma ki bawa amarya miji, ni ban taba ji ba. Mata ce ta shiru tana wasa da yatsunta kafin ta ce ina Mati. Halima ta ce ai momi ta hana ni tawowa da shi, wai ki bawa mijinki lokaci. Amma Matu dan Allah me ke faruwa ne? Ni yayarki ce kuma na baki shekaru da yawa, ki sanar da ni dan Allah. Ajiya zuciya mai ta sauke ta ce ni dai bai kwana a ɗaki na ba, kuma sai su ta iskancin sa a falo ko kunya ba sa ji. Labarin komai ta bata amma sai ta ɓoye mata abin da ya faru jiya na dukan da Sofi ta mata. Ajiya zuciya Halima ta sauke ta ce Matu ashe duk maganar da muke faɗa miki ba kya ji? Ko baki yi karatu ba ya kamata a ce kin kwatar wa kanki yanci. Ai tunda tana yi gaban ki ke ma sai ki yi a gaban ta, ai mijinki ne. Ko me yasa ba kya sa ƙananan kayan da na siya miki? Matu ta ce kunya nake ji. Halima ta ce lalle ai dole ta raina ki. To in baki koya mata hankali ba, ba za ta taba barin ki ki huta ba. Yanzu dai ki fara bin shawara ta, ki fara nuna mata ke ma fa baki yi karatu ba, amma kina da baiwa, ki yi amfani da basirar ki. Matu ta ce ni gidan ne fa ya ishe ni. Halima ta ce yanzu bar mata zaki kenan ko? Matu ce ta shiru. Tashi Halima ce ta ce ni dai na wuce, amma ke ma ki yi tunani ki nuna mata taki baiwar. Har gyar ta raka ta sannan ta dawo ta kwanta. Tun daga wannan ranar Matu ta fita har kaso. Ko zaman falon ma ba ta yi, da asuba kafin su tashi ta yi girki ta tafi gareji, sai yamma za ta dawo ta shige ɗaki. A haka har aka yi wata ɗaya. Ta rashin ganin ta baya damun Haidar har ya zo ya fara damun shi. To ina take zuwa ne haka? A yau da ya ɗau alwashin sai ya ganta ko tana lafiya. Kwance take misalin ƙarfe 7:30 bayan ta dawo daga gareji ta yi wanka ta kwanta, sanye take da wata riga top da dogon wando leggings wanda ya kama ta sosai. Turo ƙofar ya ko sallama baba hakan ya sa ta daga kai ta kalle shi. A gaskiya ta tsane shi tunda har aka zagi babba a gaban shi amma bai iya yin komai ba. Tsayawa yana kallon ta ya ma rasa me zai ce. Ita ko ta kauda kanta gefe. Shi da ya ga Matu ta canja, ta ƙara girma, ta ƙara kyau. Ban ɗakin ya da kallo ya ga komai a kintsi ta gyara sai kamshi yake. A ran shi ya ce wai 'yar ƙauye kenan ta fi 'yar birni tsafta. Tunawa ya da inda ɗakin su yake kaca-kaca domin har underwears ɗinta duka a nan take yadda su. Bai yi magana ba ya fita. Tsaki ta yi ta ma ta gyara kwanciyarta abinta. Washe gari ta kama Asabar gabaki ɗaya masu gidan suna nan. Mata ce ta sako ta gansu zaune, Sofi sai wannan nani kewaye da take. Kallo ɗaya ta musu ta ɗauke kai. Kicin ta shiga ta ɗora tukunya. Haidar ko tun da yake cewa ta tashi ta yi musu girki, ita tana cewa ko sai take son ci. Nan gaba fuska ce tana haba baby ka riƙa tausaya mani ba. Yau fa amai na uku kana gani ba da lafiya. Yace na gani amma anya ba ciki ne da ke ba. Ai miƙewa ce gabanta yana faɗuwa ta ce me? Yace abin da nake tunani kenan, amma me yasa kika razana? Ba komai, amma ranta ita kaɗai ta san me za ta yi. Kwanciya ta a jikin shi ta ce kuma fa gaskiya ne dan ban yin period ba. Amma na ji daɗi idan ciki ne. Murmushi ya ce ni ma haka ai ina lura da ke. Bayan wasu ɗan lokuta mata ta fito riƙe da plate ɗin abinci ta zauna a dining. Ba laifi ta fara ɗaukan shawara Halima. Abinci take ci a hankali ba tare da ta kalli inda suke ba. Shi ko sai kallon ta yake ta gefen ido. Kayan jikinta sun burge shi, riga da wando. Bayan ta gama ta je ta wanke plate ɗin ta dawo. Har za ta wuce ce ki shirya ina jiran ki, momi ta ce in kai ki. Bata amsa ba ta haye saman kawai domin dama momi ta yi mata magana akan cewa Za ta faɗawa Haidar ya kai ta yau. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.